Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci. Mujallar da ke fita farkon wata kuma da harshen Hausa. Cikin gaskiya za mu isar da dukkan bukatun talakawa.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci.
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin zamantakewar ma'aurata. Shirin da muke ɗauko batu wanda ya shafi ma'aurata, inda muke tattauna da Dr. Zahra Muhammad Umar, kwamishiniyar harkokin mata a nan jihar Kano. Kuma mukan ɗauko al'amura waɗanda suka shafi ma'aurata inda muke warware zare da abawa tare da samar da hanya mafi maslaha wadda idan ma'auratan suka ɗauka suka yi amfani da ita za a samu sauƙi, musamman ta yadda ake samun gurɓacewar tarbiyya da kuma yawan mace-macen aure a wasu daga cikin jihohi da ma ƙasashe. A makon da ya gabata ko kuma shirin da ya gabata wanda muka tattauna tare da ita, Doctor ta yi mun fara magana akan yanayin tarbiyya da kuma matakan da ya kamata a fara, wato inda dokta ta yi magana akan cewar tarbiyyar ya kamata a ce an fara gina ta tun daga lokacin da ya kamata mutum ya nemi aure. Ya kamata a ce ya samu mace mai tarbiyya, shi ma wato ita ma macen ta zamto ta sami namiji wanda yake da tarbiyya. Wannan makon za mu ɗora akan tarbiyyar dai, amma kafin mu ɗora zan bar ku da dokta domin ta yi sallama a gare ku. A dokta, sai ki sallama ga masu kallon.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To, wa alaiki salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. A makon da ya gabata ko a shirinmu da ya gabata, muna magana akan yanayin tarbiyya inda muke magana ko har kika ɗauko bayani akan yanayi na tsarin tarbiyya da cewar ba sai an haifi mutum ya girma sannan za a fara ba shi tarbiyya ba. Tarbiyya ya kamata a fara ta tun daga lokacin da aka nemi auren. Mafi yawanci za ki ga an ce a nemi tsari, akwai tsari da aka bari kusan za a iya cewa tun a baya, misali in muka ɗan koma baya kaɗan, musamman fanni na neman auren, yanayin tsarin neman auren idan muka duba da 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 yanzu an ɗan samu bambance-bambance da kuma waɗansu abubuwa waɗanda suke iya rusa tarbiyya, da kuma hanyoyin da za ki ga mutum ya taso da tarbiyyar ya haɗu da mutum wanda ba shi da tarbiyyar, ba mamaki mace ce ko kuma namiji, wanda za a iya samun tasgaro a kan tarbiyyar da ya samu tun daga tushe. Idan muka koma baya, kike ganin tsari na neman auren tun a farko, kamar tsarin da ake bi a baya na mutum ko kuma tsarin da addinin musulunci ya ware ya tanada na cewar sai mutum ya kai kansa domin ya gabatar da kansa, ba kamar misali mutum ya tare mace a hanya ko kuma ya je ya fara zuwa wajenta sai an ga ya zo ya zo sannan ki ga an fara cewa ya zo ya turo. Ya kike ganin tsarin wannan wajen ba da gudunmawa a ɓangare na tarbiyya?
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kusan ni kafin na ce wani abu game da su yaran da suke haɗuwa ma da samarin a hanya kawai su yanke wa kansu hukunci, sai in ce laifi na iyaye ne, saboda iyaye yawanci ba sa jan 'ya'yansu 'yan mata a jika da su samarin ma kansu. Ya kamata a ce yaronka yana tashi ko yarinya tana tashi tana ɗan girma, ya zama kana kusa da ita ƙwarai, yadda duk wani wato wani abu da za ta samu na canji ko sabo za ta sanar da kai. Idan ma an tsare ta a hanyar an ce ana so, za ta sanar da kai. Dan yanzu kamar misali muna da jama'a haka, ko har mu ma misali yaranmu duka babu wanda zai tsare yarinya a titi ko ya ce ya nemi mata magana a titi ma ta tsaya. Za ku gansu ko a guji haka ta iso gurin uwa ta sanar da ita cewa kin ga wani ne ya biyo ni, wai dan Allah ji, wai ya biyo ni a titi yana neman wai ma in tsaya masa da sauransu. To haɗin kai ne da uwa da kyau, ba ma da uba ba tukun, da uwa shine yake kawo haka har uwa ta san ma menene yake tafiya ga 'yarta.
Na'am.
To amma idan ka ture 'yar ta yi abin da take so, ka barta da ƙawa, ka barta da maƙwabta, ka barta da ba ma abin da ya ma zafi, kuma ka barta da duk wani abinta da take buƙata, ka barta da ta nema da kanta. Don so da yawa abin da yake faruwa kenan, to ka kashe kanka.
Na'am.
Don haka dole za ta samu abokin mitin a waje, dole za ta samu mafita daga waje, dole akwai abubuwa wanda suka shafi tarbiyya manya-manya wanda ya kamata iyaye mata su jawo hankalin 'ya'yansu don su gane. Ko al'adar nan ta jinin haila da ake yi a tarbiyyance, uwar da ta kai uwa ita ce wadda ya take zuwa gunta direct ta ce na ga jini a jikina.
To wannan ita ce uwa. Da nan ne za ka fara kaɗa gwangwanin cewa lalle wannan matakinta na uwa ta ɗaga tuta, saboda ta ja 'yarta a jika ne sosai, har da 'yar za ta iya samun damar gaya mata wannan. Za ka ga uwa kafin ma a fara, wadda ta san tarbiyya da kyau, za ta ce za ki ga wani abu fa, za ki iya karo da jini a jikinki, ba wani abu ne, kar ki damu in kin gani, duk haka muka yi da muka taso. Da mu yara mun ɗan damu, amma ku yanzu da muka waye muka gane wannan ba damuwa. Ki zo zan baki abin yadda zaki yi, kuma zan nuna miki yadda zaki tare shi da tsaftace jikinki da sauransu. Kuma ba a sallah a lokacin, kuma da ya ɗauke ga lokacin da ake sallah, ga lokacin da ake kaza, dama already ka koya mata wanka da sauransu. To ina misali ne na yadda uwa da 'ya suke da yawwa, suke da dangantaka mai ƙarfi da alaƙa, don ita ce tarbiyya, wannan dangantakar.
Na'am. Na'am. Wato wannan shaƙuwa, dangantaka, alaƙa.
Dan ba zai yiwu ka fassale da ita, ka ture 'yarka gefe, sannan kuma ka ce ta gaya maka me take ciki ba, ba zai yiwu ba. Ko da auren ne, ko da ta hanyar kirki aka bi yaron, ƙila iyayensa ya turo ya ce da Allah a yi magana da wance don yana so.
Na'am.
To ko ta wannan ne sai fa ka kuma liƙe wa 'yar, duk da cewa zai zo zance ko zai mata waya, to dole sai kana bibiyar fa me ake yi.
Musamman yanzu wayar da ta zamto.
Kuma a cikin wasa fa da dariya, ba wai kai ka tsare ido, kai me kuke yi ne a zancen, a ce to yau an zo, me aka tattauna yau? Ana dariya tana rufe ido, kana to me kin ji, ki gaya min, kina da kawar da tafi ni ne, gaya min me kuka tattauna, me ya ce, me ake shiri ga zance, me kuka shirya na auren da sauransu kafin mu mu shigo. Duk irin wannan zaka ga ta nan gurin zaka ji yaro ma ya ce ma mu dai mama ba mu shirya ba, mu dai sai 20 kaza ko sai kaza. To ta nan ka fara gane ina suka dosa.
Gane inda aka dosa.
Kuma idan yaro shashasha ne ya zo gurin yarka, ta nan wajen tambayan ma, in ka zama friend, ka zama mai yawwa friendly da yarinya, to za ka ga kana jin komai.
Very friendly da mutum irin.
In ma sakare ne yaron, za ka ji ta ce mama ba zan kuma fita ba, na kula da wasu wannan ɗinsa, gaskiya wannan kai wannan ba shi da tarbiyya.
Dama tun a farko, dama tun a farko ka nuna mata cewar eh akwai mutane iri kaza.
Tun a farko uwa ta gaya masa cewa ki je, to mun yadda zai zo, amma ki je, amma ga kaza kaza fa, in kika ga zai wasu abubuwa kakki yadda, wulakanci ne a kanki da sauransu. To za ka ga ta zo duk komai za ta gaya ma, kuma kai ka san ta inda za ka tare abun, ka san ta inda za ka gyara.
Na'am.
Wannan shine rayuwa tsakanin 'ya'ya da iyaye. Shine za ka ga an rayu babu mummunan ciwo, an rayu babu tashin hankali, an rayu babu depression, ba abin da zai zo ya ɗaga maka hankali a game da tarbiyyar ɗanka.
Na'am.
Amma da yawa yawa, da yawa yawa, musamman mu mun yi sakaci matuƙa, mun ba wa da 'ya'yanmu dama, har mazan, ni har maza. Har mu zauna da mazan mu hira, in ce to kai kuma me kuka tattauna, me kuke ciki? A to ai gara ku gaya mana, ku da ake so ku yi kaza, ku yi kaza, ai gara ku dinga sanar da mu don mu san shirin da za mu yi duk a wayance. To za ka ga daɗin uwa, za ka ga maganganun da ma baya so kila ba zai iya fitar, sai ka ga har ya fitar miki ta cikin sauƙi. Ce ai wallahi kaza ne kaza ne, yauwa, ba tare da wani tashin hankali, ba tare da yana tunanin in kin faɗo wani abu za ki mai fassara ko ki mai wani tunani ko ki zama muwaswisa, kamar yadda Laraba suke cewa mutum muwaswis ne to akwai matsala a kan shi.
Ba tare da an
Uwa ma za ta iya zama muwaswisa, kuma ba a so mai waswasin shirme, mai zato ko zargi. Uwa ba a so ta zama haka, ta zama frank da ɗanta, kuma idan ya gaya mata gaskiya ta yadda da shi, ko da akwai ƙarya ƙarya a ciki, ta gane, ta san inda za ta bi ta gyara ƙaryar, ba ta yi ta faza'a shi da sauransu ba.
ta buɗe shi. Eh.
To duk wannan tsari ne na tarbiyya, kuma wanda yake ɗan islamiyya ma sosai.
Na'am. To, na'am. To yanzu misali, batu kike yi akan yanayi yadda mutane da dama suke ko kuma hanyoyin da ya kamata a ce iyaye sun ja 'ya'yansu a jiki, abin da nake idan na fuskance ki. Da yawa za ki ga mafi yawanci ba a damu da kula da 'ya'yan ba ma balle a san halin da suke ciki. Wasu 'ya'yan musamman mata a waɗansu yankunan a yanzu za ki ga kusan su suke mai da hankali ko kuma iyayen sun dogara a kansu akan cewar ma mutane ko samarin da za su zo kamar ko wani jari ne ko wayansu irin abu. Ya kike ganin wannan abun shi ma wajen lalata tarbiyya?
A'a, ai ba ma ya nake gani ba, kai kanka da ka faɗo ka san an gama lalata tarbiyya.
A wai a matsayin
Ce uwa ita za ta laru da ɗanta, duk da cewa akwai matsalar talauci, shi sa ake cewa talauci har ga talauci da kafirci taƙi ne kawai.
Kusan tafiyar su ɗaya.
Na'am.
Ka kafircewa ibadar ka ma. Don wannan kafircewa ibada ne. Ai idan har uwa ta kai ga matsayin ya ita za ta juya ta ko ta fita ta nemo musu wani abu ta zo, to gaskiya kafircewa addinin ka ne. Ka gani talauci, in talaucin ne yasa, in rashin kana'a ne, dan sau da yawa ma ba talaucin ba ne. Za ka ga tantiran suna da halin amma suna ɗora 'ya'yansu kan wani taƙi. Za ka ga kuma talakan wanda yake talakan talau ya san izzar zuciyar shi. Laraba suna cewa izzatun nafs. Idan mutum ya san darajar zuciyar shi, ya san tsadarta, to ko da wuƙa za a yanka shi ba yadda za a yi a taɓa mutuncin shi, kowane irin hali yake ciki. To problem ɗin akwai matsalar rashin ilimi, akwai matsalar kuma rashin wayewa ta addini. Kowane irin addini ne, ba sai musulunci ko kiristanci ne.
Na'am.
In dai akwai wayewa na ilimin addinin kiristanci ma karewa, bare kuma a ce musulunci wanda ya shamila komai, ya burge komai, ya gama da shi kwaltukwal an fitar, to za ka ga yana da tsari.
Komai da komai.
To problem ɗin yanzu da yawa muna samu, za ka ga yarinya wai har uwa ta ce wa yarinya ta tafi yau yau ba ɗan tsiran ne. Wallahi azimu na yi case a Hisba wanda uwa take, yarinyar take kuka take cewa ba ita take tura mu ba. An kamo yarinyar, na kira iyayen, muka zauna, tana magana, tana ma ban haƙuri, malama a yi haƙuri a sallam a fito da ita kaza ka ita so take kawai a maza maza a fita da yarinyar daga Hisba.
A fito da 'yar.
Eh, to yarinyar ta zama ta yi infijari, ko zan ce ta fashe ma baki ɗaya da bakin ciki. Ta ce malama kan ma a sallame ni, a banni ma na yafi mu, ba ita take tura mu ba. Sai suka fara ɗan kama argument da uwar. Ni na takatar, na ce ke mahaifiyarki ce, ko a wani hali. Ta ce wallahi malama ita take ga min, wata ran fa ban fita ba ƙiri-ƙiri za ta ce min wai dan Allah ni ya kwaɗayin tsire nake. To me take so? Kaga ta san me yarta za ta yi, ta san me za ta ji. To wanda isan darajar kansa da zuciyarsa, ya san cewa zuciyarsa, shi yasa ake so a koya wa mutane sanin darajar ƙasa ma tukunna.
Na'am.
Tun tushe ka san mecece ƙasarka, ka ƙaunace ta, ka san jihar ka, ka ƙaunace ta, ka san jama'ar ku, ka ƙaunace su, ka san addinin ka, ka ƙaunace shi, ka kuma san kanka. To ka haɗa komai. Ta nan ne ba za a taɓa naka ba, taɓa ta wulaƙanci ka yadda, ba za a taɓa ƙasar ka ba, ba za a taɓa jihar ka ba, ba za a shine sanin yancin abubuwa, ka zama civilized, wayayye, cikakke, wanda duk inda aka taɓa ba za ka yadda ba. To mutum bai san ma darajar ƙasarsa ba, bai san wa wani hali yake ciki ba, bai san jiharsa ba, bai san wani makwabcinsa ba, bai san mutuncin kowa ba, ya za ya ji mutunci, ya san mutuncin ɗansa ko kansa? Za ka ga duk yawancinsa haka ne, kara zube.
Na'am. To kafin mu kai ga sashenmu na talla mama, a wannan lokaci wace shawara za ki ba wa iyaye musamman waɗanda suke a cikin irin wannan yanayi, tunda magana muke yi na abin da yake faruwa a halin yanzu, wace shawara za ki ba su na ganin ko kuma a mafi yawanci wasu ai kuma abin da yake faruwa wasu za ki ga iyayen ma ba su da alaƙa da abin da za mu kalla a yanzu.
Allah ya sa su ɗauka.
Kuma akwai irin gudunmawa da za ki ga wani yana kalla, ba mamaki akwai abin da yake yi ko kuma akwai gudunmawar da zai bayar a matsayinsa na maƙoci ko kuma ɗan unguwa, ba mamaki zai iya ɗauke, zai iya magance wata matsalar wadda zai iya daƙile wannan matsalar.
Zai iya taimaka da gaske da gaske suna.
Amma dai bari mu je sashen mu na talla. Masu kallon mu kada ku sha'afa, shirin zamantakewar ma'aurata kuke kallo, inda muke tattauna da Dr. Zahra Muhammad Umar, tsohuwar mataimakiyar kwamandan Hisba a nan jihar Kano kuma kwamishiniyar harkokin mata a nan jihar Kano, inda muke tattauna akan batu na tarbiyya musamman abin da yake faruwa a halin yanzu. Za mu ɗan je sashen talla, idan muka dawo shirin zai ɗora.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar muhimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo Wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
Mai talla shi ke da riba.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. A mama, kafin mu je sashen mu na talla, magana ake akan yanayin abubuwan da suke faruwa musamman a halin yanzu na iya wasu daga cikin iyaye waɗanda suke laruwa akan 'ya'yansu na su je su nemo musu wani abu, musamman kuɗi ta hanyar samari ko kuma su kansu mazan, amma dai abin ya fi muni ga ɓangaren mata. Ba kya ganin akwai wata gudunmawa da mutane za su bayar? Saboda mafi yawancin waɗanda suke da alaƙa da mu, waɗanda suke kallon mu, ba lallai ki same su suna cikin irin wannan yanayi ba. To amma za ta iya yiwuwa suna tare da wasu mutane waɗanda suke cikin irin wannan yanayin. Wace irin gudunmawa za su fara, tunda su ne matakin farko da suke gani ake yi a gabansu?
To gaskiya gudunmawar da ya kamata wanda ya ga irin wannan shiri ya taimaka wanda makwabcinsa da ya ga 'ya'yansa sun shiga wannan halin ko wannan abu ne mai sauƙi. Abin da ka gani ko ka ƙaru da shi, to ka kirawo makwabcin naka ko kuma ka janyo hankalin shi yaron. Dan sau da yawa wani lokaci kiran iyayen ma yakan zama matsala yanzu, sai a ce ko ka sa ido ko kana musu baƙin cikin rayuwarsu ko wani abu dai. To kuma yawanci talaucin, kamar yadda muka faɗa, wani lokaci yana ba da ƙarfi gurin wannan yaron ka tafi ba baka san halin da yake ciki ba. To in ka sa gane irin wannan ta irin wannan faɗakarwa tamu, sai ka iya taimakawa gidan. Taimako ta ina? Kamar yadda muke ta faɗa ne, mutumin da ya ga 'ya'yansa na zuwa makaranta ta kuɗi, kila ma a mota ake kai su aje a dawo da su, amma ɗan makwabcinka yana zaune abin da zai ci ma ba shi da, yarinya kuma ta fita ta shiga kusan ma ba ta da kunya, haka ma yaron ya je ya bi maza, don duk akwai, kuma an san me ake yi, kuma daga dara yake, saboda ba ku taimake shi ba, ba ku taimaki rayuwar shi ba, saboda ba haka Allah ya ce ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yayi wallahi la yu'min har sau uku man bata shab'anan wa jaruhu ja'a.
Na'am.
Duk mutumin da ya wuni da wato ƙoshi, amma makwabcinsa da yake jikinsa mayunwaci, to ba shi da imani. Har sau uku annabi ya faɗa. To ka gani, tallafin farko idan rashin abinci ne, a dinga ɗan ba su wani abu na tallafi. Makarantar yaran a kirawo su, musamman mu yanzu jihar Kano ma da abu yayi sauƙi, an ce ilimi kyauta, to shikenan ka je ka fito da su ka raka su, ubansu ba zai raka ba, raka su, ka taimaki kanka, ka taimaki society ka.
Na'am. Wasu ma ba uba.
Yawwa, wasu ma kuma marayu ne, ka kai su. Ɗan dai pencil ne, sayi ɗan pencil ka bata da ɗan paper, takardun ma na ga ana ba da littattafai yanzu. To ba wani abu ne na hujjar cewa wai ba za ka yi ba. Shi wannan ɗan taƙin rakiyar da ɗan jawabin Shi ma fa wani abu ne. Kuma ko da kai talakan ne mai tarbiyya, kaga can akwai rashin tarbiyya, za ka ɗan ba da wato tallafinka da shawara da kuma bibiya da tausayawa wa'annan yaran. To matsalar da muke ciki yanzu, banda tsegumi da gulma, ba abin da muka sa a gaba.
Na'am.
Kawai an ga ɗan wane ya lalace, shi kenan ya zama abin dariya, ya zama abin daɗi.
Wasu ma so ake lalace ɗin sai a yi magana.
Ni 'ya'yana shiryayyu ne, shi kenan kowane ɗa ma ya je ya ɓaci. Ba a nan take ba, wai an danna bodari aka. Akwai hadisi ingantacce na Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda yake nuna mana cewa mutum, aya ma dai da farko tukunna wannan, wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku kiyayi wannan fitinar da in ta zo ba za ta shafe wanda ya je ya jangwalo fitina kawai ba, sai ta shafe ku duka.
Shi kaɗai ba.
Yanzu ba na manta akwai layin da aka samu yaro yake cewa wallahi tunda ake turo 'yan sanda su kama, sai kowane gida ɗaya ya sha ƙwaya. Kuma wallahi sai da ya bibbi gang ɗinsa daga baya, kusan kowane layi ya tsinci ɗaya, har da ɗan ƙanƙanin yaro ma wanda very tiny. Ni na zauna da su muka tattauna. Kuma dalilin me ya ce? Saboda ga an tsane shi a unguwa, kuma maimakon ma a taimake shi ko a mai addu'a, ya ta wani turo mai police su kama shi, ya ta wahalar da babansa da sauransu. Ƙiri-ƙiri kuma ya bi yadda zai bin, kuma wallahi sai da ya sa su. To wannan bai ishe ka ba? Kuma kar ka ce ɗan gidan mai kuɗi da ɗan gidan waye ko ma ɗan waye, ya'ya da yawa sun shiga sun kuma sha ƙwayar, ya rantse ɗin kuma abin ya tabbata. To wannan ma ba zai ishe ka izina ba, ka tsorata. Kar ka ga gidanka tsaftsafa, kar ka ga kana zaune kuna ci kuna ƙoshi, kar ka ga kana fita da motoci wani masu gadi a waje. A hab, Allah ya kyauta. Duk yadda za a yi ba za ka yi wa Allah wayo ba. La ta'khuzuhu sinatun wala nawm. Shi gyangyaɗi ba a ɗaukar sa bare bacci. Tunda ya baka doka a rayuwarka a matsayinka na musulmi, to bi ta. To a nan zaka ga komai tsaf. Yanzu mu da muke ta yaƙin iyalin ya wasu, ai ni abin da nake ɗauka, Allah na tuba, abin da nake wa 'ya'yan mutane na faɗakarwa shi Allah yake gani tsaron nawa. Haka na ɗauka. In dai za ka yi ƙoƙari gurin gyaran ɗan wani, to direct Allah zai taimaki naka. Shi ne zai zama mai kare nakan, ba wani ba.
Ya kare shi.
Kai ma kariyarka bata isa ba.
Tunda ba kowane lokaci kake tare da shi ba.
Ba ina za ka zama kowane lokaci tare da shi. Amma in dai ka tsaya, duk ko matsalar kowa ta zo, to isar, to Allah kuma zai isan maka. Hadisi ne ingantacce ya ce wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Allah shi direct mubasharatan shi zai kula da harkarka idan ka kula da harkar wani, saboda shi ne ya ce ta'awanu alal birri wat taqwa da sauransu. Ku yi ta'awani akan abin kirki. Komai kar ka zauna, kar kai wani abu. La khaira fi kathirin min najwakum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainin nas. Wa'annan abu ukun kar ka yadda ka zauna ba cikin wannan hudun ba. Shine kawai alherin zaman duniya. Ya zama kana sulhu ba ga cikin mutane, kaga gyara kenan irin wannan da muka kawo. Ya zama kuma kana yin ma'arufi, kana kyautata wa jama'a, ka yi sadakar, ka kuma yi umarni da a yi, ka yi umarni kuma da gyara. To gashi nan dai, to su ne kawai suka ji daɗin rayuwa irin wannan. Tunda Allah ne ya sa, to mutum ya ƙoƙari a matsayinsa na musulmi ya taimaka wa 'ya'yan mutane. Wallahi babu abin da ya fi daɗi a duniya yanzu irin ka fitar da mai matsala daga matsalar da yake ciki. Ba wani abu da ya saura. Amma ina so jama'a duka ku yi tunani, duk kuɗinka, duk walwalar kan baka taimaki wani ba ko baka fidda wani daga, wallahi baka more duniya ba.
Mutum ma ba zai ji daɗin rayuwa ba.
Ba daɗi ba armashi. Wani irin dakkan da ka za ka zauna kuma.
Na'am.
Allah ya kiyaye.
Na'am. To, kusan ƙarshe saboda lokaci, ban san jan hankalin da zaki ga mutane tunda akwai mataki daban-daban, tunda akwai masu riƙe da sarautar gargajiya tun daga ƙasa, akwai manya unguwanni da sauransu. Amma mafi yawanci irin unguwanni za ki ga ba a fiye ba irin waɗannan muhimmanci ba. Ta ina za a gyara yauwa ko yauwa tunda su ne ake kama
Su ne kuma muhimman ba? Yanzu insha Allah ta'ala, ni tun da ka tambaye ta ina za a gyara, ni ina cikin system yanzu na gwamnati, wanda kuma gyara idan ina so na yi daidai gwargwado zan tallafa za a gyara. Kusan shirin da muke kenan yanzu, mu mun rubuta wa sarakuna takardu, muna so mu gansu. Kamar wannan ministry ɗin tamu wadda ta shafi abin da kake tambaya yanzu. Ministry ce wadda ta shafi walwalar jama'a da mata da yara da matsalolinsu da sauransu.
mata da yara.
To za mu gansu da farko tukun, su ne iyayen gari, wannan masarautu biyar za su ba mu shawarwari.
Ta ina ma za mu ɓullo? Saboda mu don ka wannan kujerar ba wani abu ka sani ba, amma wa'annan da suke tare da al'umma sosai, wanda suke su ne manya, za su ba mu shawara.
Tunda su suke zaune da su.
Daga nan mu tafi daga gunsu, mu kuma nemi wato damar su ta haɗuwar masu daga hakimansu, dagatansu, masu unguwanninsu da sauransu. Mu yi wani tsari a tsakaninmu. Abin da muke fata yanzu kenan a nan, wanda za a dinga samun wani wato sa ido da tallafi kai tsaye tsakanin wa'annan, dan su ne aikin, kuma dole sai an yi wa'azi.
Na'am. Na'am.
Wa'azin nan da ake gudu dai mutanen yanzu shi za a yi domin mai unguwa da hakimi da dagatai da waye su dawo kan addininsu, su dawo kan ma a kai suke, amma a daɗe musu ƙarfi, wa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, su dawo kan sha'anin addininsu da su dawo kan culture su, wannan ɗin sai sunan abin tarihinsu da al'ada.
Na'am. Eh. Na'am, wato a ƙara musu al'ada.
Tunda mu da gaskiya mun yi missing al'adunmu. Al'adunmu masu kyau ne na Bahaushe da wanda ba su da bambanci da addini, sai abubuwa kaɗan kaɗan haka.
Na'am. Na'am.
Amma al'adar Bahaushe mai kyau ce da za a dakanta da mun more. Don duk wannan abin da ka faɗa na ba za a same shi ba.
Ba za a same shi ba.
Bahaushe yana da wannan a shimfiɗa.
Na'am.
Yanzu insha Allahu ta'ala za ku ga tsarin da za mu yi mu a jihar Kano na wannan, saboda ni na fahimci cewa in ba ta grassroot, wato in ba ƙasa ka tafi ba, to ba wata manufa da za ka cimma.
Eh, sai daga ƙasa. Buri.
Kai kana cikin birnin Kano kana hayaniya, in ba ka tafi can cikin ward ward na ƙauyuka ba, to ba za ka cimma manufa ba. Don kawai kai dai nan kana nan, kai kanka yanzu na fara shiga cikin ƙauyuka, ni dama na saba shiga, na fara shiga can ciki, to sai na ganar da kai abubuwa da yawa wanda baka sani ba. Kuma insha Allahu ta'ala muna ga abu zai kyau in Allah ya yarda.
Na'am. To Allah ya tabbatar mama. A wannan lokaci sai ki sallama ga masu kallon mu zuwa shiri na gaba idan Allah ya.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya sa muna ɗauka.
Amin. Ana ɗauka.
Ana ɗauka insha Allah.
Ana ɗauka. Masu kallon mu duka duka a nan shirin ya zo ƙarshe, ba don babu abin faɗa ba ko kuma mun kammala, sai dai saboda lokaci. Ku biyo mu a lokaci na gaba idan Allah ya kai mu. A madadin ita da muka gabatar da ita, Dr. Zahra Muhammad Umar, kwamishinar harkokin mata a nan jihar Kano, sai wanda ya kula da na'ura Marai Sambari. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kuma da harshen Hausa.
Addini da al'adu da siyasa ma akwai lashe.